Madrasatul Ilmul Huda Islamiyya Primary School da ke Sheka Gidan Gabas a ƙaramar hukumar Kumbotsan Kanon Dabo mai tarin albarka. Babu shakka wannan saukar karatun Alƙur'ani ta ɗauki hankalin al'umma da dama daga sassa na ƙasar nan da suka halarci wajen saukar da ma waɗanda labari ya ishe su. To amma dai kada na ja ku da nisa, ga yadda rayuwar ɗaliban ta kasance a lokacin da suka shirya tsaf domin fitowa filin wannan sauka.
Ilmul Huda makaranta ce babba.
A daidai lokacin da ɗaliban suke fitowa daga cikin makarantar domin zuwa wajen darasu, al'umma da yawa sun yi cincirundo sun taru domin ganin waɗanda suka sauke Alƙur'anin mai girma, haɗi da hafizai waɗanda suka haddace Alƙur'anin. Babu shakka abin gwanin ban sha'awa, musamman ma yadda ɗaliban suka yi wannan shiga ta alfarma.
Ku biyo mu ku sha kallo. Daga nan ne kuma muka tafi zuwa katafaren filin saukar da aka tanada domin yin darasu. Ɗaliban ga sunan sannu a hankali.
Babu shakka abin gwanin ban sha'awa, kamar yadda suka shigar fararen hijabai da kuma fararen riguna, sannan kuma suka sanya alama ta su ɗaliban wannan makaranta ce. Tafa suke sannu a hankali har zuwa wajen harabar da aka tanada domin gudanar da saukar.
Masu tsoron Allah ne. Ɗaliban makarantar kuma du masu tsafta ne, kuma ga ladabi ga ilimin addini.
Kai, abin gwanin ban sha'awa, idan kuka kalle su suna cikin nishaɗi da walwala da kuma jin daɗi, cikin tarbiyya suke tafe. Allahu akbar, da ma haka Alƙur'ani yake. Tun a duniya za ka fahimci cewa Allah ya baka shi, haka kuma idan ka je can kana da babbar kyauta.
To masha Allah, ga su dai jere a gaban wakilan ƙasa kuma shugabanni manya-manyan malamai.
Nan da kuke gani shine filin darasu. Bayan an miƙa wa kowace ɗaliba da ɗalibi allonsa a hannunsa haɗi da shaidar kammalawa, wato certificate kenan. Suna zaune suna dakon gudanar da darasu. Gaskiya gurin ya ɗebi ɗimbin al'umma daga sassa daban-daban na ƙaramar hukumar Kumbotso da ma jihar Kano, domin 'ya'yan 'ya'yan dangi ne. Tabbas, alhamdulillah, Ubangiji Allah ya albarkaci wannan karatu nasu.
Sheka makaranta gidan gabas take. Malaman makarantar ba da tarbiyya suke, ɗaliban makarantar su ma himma suke.
Wannan ɓangaren maza kenan waɗanda suka yi saukar karatun Alƙur'ani mai girma, ga kuma mahaddata Alƙur'anin sanye da babbar riga.
Ga ilimi ga tarbiyya ga haddar Ƙur'ani. Ilmul Huda Islamiyya School. Ilmul Huda Islamiyya School. Ilmul Huda Islamiyya School. Masu tarbiyya masu tsoron Allah ne.
Bayan an kammala komai, an jeru da malamai da ɗalibai mata domin ɗaukar hoto. Wannan tarihi ne wanda har abada ba za su manta da shi ba. Alhamdulillah, Allah ya sa albarka. To bayan kammala hoto da ɗalibai mata, sai kuma aka ɗauki hoto da ɗalibai maza ga malamansu. Nan kuma dagacin Sheka ne tare da babban malaminmu wadda ake ɗaukar hoto shi ma gashi nan da mai unguwar Sheka Gidan Gabas. Allahu akbar, lokacin da ɗalibai suka dawo cikin makaranta. Shigowa suke sannu a hankali.
Wannan kaɗan kenan daga walimar saukar makarantar Madrasatul Ilmul Huda Islamiyya Primary School da ke Sheka Gidan Gabas, wadda take ƙaramar hukumar Kumbotso a birnin Kanon Dabo.
Jihar da a nahiyar Afirka take da mafi yawan mahaddata Alƙur'ani mai girma. Allah ya albarkaci wannan sauka. Na baya ma Allah ya ba su ikon haddace Alƙur'ani. Allah ya haɗa mu a cikin ladan. Muhammad Ai Muhammad Asoke Lefe daga Usual Talent Nigeria Limited.
Ilimul Huda makaranta ce babba, ga ilimi, ga tarbiyya, ga haddar Ƙur'ani. Ilimul Huda Islamiyya School.